Assalamu alaikum masu kallo gaba ɗaya, fatan duniya, sunana Bahagon Ramadan. Duniya su sani gaba ɗaya.
Bahagon Ramadan ɗan wani gari ne, kuma za a iya cewa yanzu ya kai shekara nawa a duniya?
To, ni ko ni ɗan dogon daji ne, ko wanda zan kai shekara 20.
Yaushe Bahagon Ramadan ya fara dambe?
Ta wuta wuta ba wuce shekara 3 ba.
Ya fara dambe. Me ya ja ra'ayinka ka fara dambe, sannan kuma ka zaɓi ɓangaren arewa kake buga mana? Me ya ja ra'ayinka?
Dambe kawai dai ta bani sha'awa ne, shi sa na shige ta na fara yin ta. Kuma ba komai ba ne ya sa na zaɓi ɓangaren Jamus ba. Kawai ina family gidanmu Jamawa ne.
Ba iya cewa Bahagon Ramadan shi ma ya gaji dambe ne kenan, kamar ka taso ga ana yi wasu.
Gaskiya ni na taso gidanmu ne ana yi, shi yasa ni ma na ɗauka.
Waye naka yayi dambe wanda kake gani ya baka sha'awa, yasa haka kake cewa kai ma kana so ka zaɓi dambe?
Ko ka san ai damben ƙauyuka ƙauyukan
Na ce waye naka a cikin ƴan uwa dangi, ƙanin baba ne ko baba ne ko yaya ne ko ƙani, wani ne?
Yayana ne gaskiya. Yayana ne ya fara yin dambe, sai yasa ga dambe ta burge ni, ni ma na fara yin ta.
A ina ka fara bugawa?
Eh, a jihar Makwa na fara dambe kafin mu je Ibadan. Kafin mu shigo arewan nan. To sai inda Allah ya kawo mu arewa shine ya sa sunan mu ya ansu.
Bahagon Ramadan, daga ina sunan kake tunanin cewa ya fara fasa duniya, an fara sanin waye kuma kowa na so ya ga Bahagon Ramadan, daga wani lokaci ne? Za ka iya tuna lokacin?
Lokacin da muka zo Kano ne. Farko na dambe na da Liti ya fara haɗa mana dambe farko na da Bahagon Yahaya. A nan ne Kano farko na fara buge shi a Kano. Kuma sai na biyu da Allah ya jefa mun, na je jihar Katsina na buge ɗan mage. To a nan kuma sunana kuma ya ƙara fashewa ko ina. Buge ɗan mage ma yana silar sunana ya fashe duniya ko ina aka sani.
Ana cewa Bahagon Ramadan, wanda wasu na ganin cewa akwai wasu manyan 'yan dambe da me yasa ka zaɓi sunan Ramadan ya zama mai gidanka, duk ga sauran wato jarumai na a duniyar dambe?
Ta ai mutum kowa ra'ayin kowa yake bi, ko ba haka ba? Eh.
Kowa ra'ayin shi yake bi.
Yauwa, eh mana. To ka gani akwai wanda ya fito shagon kowa da kowa, to ni kawai dai sunan ya riga ya burge ya mun, sa kawai na fito haka.
Wani aka ce shagon Ramadan zai ga cewa Bahagon Ramadan zai tunanin akwai wani hukunci ko wani horo da kake samu daga wajen Ramadan, ko a'a kawai shi ne yake burge ka tsarin damben Jamus shi yasa ka ɗauki sunan shi?
A'a. Muna samu don samu, don samu muna samu, kuma yana ba mu horo, don horo yana ba mu horo. Don horo yana ba mu horo. Eh, don horo yana ba mu horo. To ba lokacin ba mu haɗu da shi ba, muyi mugun wasa da shi ba kuma irin mugun damben nan.
Dan ya ƙara horo ya baku horo.
Don ya ƙara ba mu horo muna ɗauka.
Mu je a babin dambe. Ana azumi yanzu. A ƙaddara a ce yanda aka sha ruwa yanzu aka ce Bahagon Ramadan ya dambe. Za ka iya?
A wane dambe a cikin azumi kai kuma? Eh. Wai kai yanzu kai wai yanzu ka ba. Wai yanzu kai wane ma dambe a cikin azumi? Eh, wane ma dambe a cikin azumi in ba mahaukaci ba. Mutum ya sha ruwa, ya sha ruwa sai dai ma dambe cikin azumi. Haka ake rayuwa.
Amma akwai jihohin da aka ce suna yin dambe bayan an kammala azumi. A ƙaddara Bahagon Ramadan a cikin wannan jihar kake. Za ka iya yin dambe a ce an yanda ka sha ruwa yanzu a ce kawai Bahagon Ramadan ka tuɓe ka fafata dambe, za ka iya?
Ban iya yi wallahi. To ta ya zan yi? Ta ya zan yi ma dambe an sha ruwa? Mutum ya je ya sha ruwa ya gama shan ruwan shi. Ka ce wai ya tuɓe zai ma dambe in ba jaki ba, in ba wawa ba.
Dambe ana ganin jarumta ce, kuma jarumi ana ganin yunwa ko gajiya ba ta hana shi. Kai a iya cewa Bahagon Ramadan ɗaya daga cikin waɗannan yunwa ko gajiya na ta sa.
Yunwa kuma ba ta hana dambe ne. Yunwa kuma ba ta hana, ko kai yanzu in baka ci abinci ba za ka ɗauka waya ka je gindin rana kana ɗaukar dambe kana nuna duniya. Da sai ka ci ka ƙoshi za ka je. To haka ma dambe take.
Ita ma sai an ƙoshi.
A'a, to zaka ƙoshi.
Waye hanyar Bahagon Ramadan a cikin dambe a ce yanzu ana kiran sunan shi zaka ce kai wannan ko ba sa'a zan buge shi saboda ka mai da shi hanya, akwai shi?
Ba, a ni dai har yanzu ban gani ba, kowa na sa'a shi.
Kowa?
Eh mana. A to ai dambe babu gara yanzu.
Ko?
In ka tsaya ai kai ne gara, da ka tsaya kai ne gara. Kai yanzu a misali yanzu wa zan ce ma yanzu na samu one time bige.
A akwai su wanda kake ganin cewa kai ai kai ne mai buga, ni ba kallo nake ba.
Ni dai gaskiya babu, sai dai in dai mun taɓa, sai dai Allah ba da sa'a. Amma ni ban gan shi ba gaskiya.
Kai a naka ɓangaren waye zaka iya cewa aka ce waye ya raina Bahagon Ramadan, a ce kawai wannan kasancewa sa'a yana samun sa'a akan ka duk buge-bugen da kake, amma da ka zo kan shi sai ka ji gaba ɗaya al'amarin ya dagule maka, waye shi?
Akwai shi.
Waye?
Bahagon Biyu.
Me yasa?
Eh.
Eh.
To a wallahi Allah ban san wannan ba.
Kana ganin cewa shi yana yawan samun nasara akan ka?
Kisa uku ne mun gaskiya.
Baka taɓa ko ɗaya ba?
Ko ɗaya ban mai ba har yau.
Ba shi ai in dai yawan kisa ne, ai akwai wanda suka ma kisa kamar irin su Bahagon Gambo daga ɓangaren kuɗin, shi ma ya ma.
A ba wannan a shawo da Allah ka dai maganar wannan da Allah nan ba ɗan dambe ba ne da Allah.
Me yasa to da itace yake buge ka ba da hannu yake buge ka ba?
Wannan ɗan dambe ne Allah ka dai maganar wannan nan ba ɗan dambe, ɗan daudu ne wannan da Allah. Mutum bai tsayawa kuna dambe da shi yana gudu ba, gudu yake yi. Ya tsaya ya tsaya da ƙafa a yayin bai tsayawa, gudu yake yi.
Yanzu shigowa wannan azumin a iya cewa Bahagon Ramadan da haushin wa ka shigo wanda kake tunanin cewa ka so kafin azumi ka rama kisan ka akan su, kamar waye da
Wallahi gashi nan Bahagon Gambo wannan duk duniya ba yaran nake so in samu irin shi, in same shi mai wani one plate duk duniya sai an ɗauke shi, shi kaɗai Allah nake buri Allah ba rana in same shi.
A kaddara yanzu yanda baka dambe da azumin nan, a ce yanzu da aka sha ruwan nan sai kawai ko ɓamɓarewa ko Aminu ɗan Auta ko Kano ko Arzuma duka cikin masu gidajen nan ya busa da a ce tun gashi ne fa shi kake ruwa a jallo yanzu an sha ruwan nan, a ce gashi yanzu Bahagon Gambo ana neman wanda zai buga da shi, ba za ka ji ba?
A'a ba sai an yi waye dambe, a'a ba ai Allah.
Ka haƙura da kisa, ka haƙura ka yafe.
Na sai ya yi bari bayan sallah, amma wani ta yara ga cikin azumin kana gashi kana azumi, eh, kace kuma kana dambe haka ba yiwuwa.
Yanzu wa kake fata a ce yanzu ana dawowa hutun azumi a ranar farko, irin ranar sallah, ili daga idi ma da wandanka na sallar ka shadda ka da ka sha kawai ka cire ka fara fafata, misali waya kake fatan a ce da shi za ka fara hada, za ta fara hada ka da shi?
Wani?
Eh.
Wani ga wani gashi na ga wani.
Wai ya zai zama ɗansa ba dan ba ce ba ya ga su ba hagun ka riga ka haƙura da su ba hagun jini.
Ga Allah Bahagon Biyu wancan, ai wancan Allah da wancan wannan na gama da shi. Wannan ma shi ne yake gudu, ai gwara ma akan Bahagon ba akan wancan, shi wancan gudu yake yi. Bai tsayawa, ya tsaya gari ɗaya ba mai dambe wani in yau in ya dan muka yi dambe da shi a shekara sai ya bar gari, haka ake dambe.
A ila ya ga dama kai ka kawo shi, ina ga kuma ya gama da kai ba me ya rage?
Ha ba na kawo shi ba wallahi, wani ya kawo shi yana nan.
Wanda yake ila wani yake nawa kai ginawa?
To a'a.
Tsautsayi faɗa kanka.
A'a ni wallahi tsaye bata faɗa kaina ba, zai faɗa kan shi.
Da Badame da Bahago, waye Bahagon Ramadan ya fi jin daɗin dambe da shi?
Ni wallahi kowanne ɗan daɗin dambe da shi.
Da Bahagon da Badaman?
Ba ma jin daɗin dambe da shi, sai dai in ta ɓaci.
In ta ɓaci ne wannan ba ni za a yi.
To yawwa.
Wani kira za ka yi ga masoyanka, musamman ganin cewa yanzu kake tasowa kuma ƙila waɗanda ka samu a cikin duniyar damben suna ta aje damben, kai yanzu wani kira za ka yi ga masoyanka sai ma addu'a kana so ka zama kamar waye a duniyar dambe, ka ce in kai kamar shi kai ma to ka san cewa eh dambe ta riga ta yi ma komai?
Yanzu na ce ga mutum ga wanda nake so in zama a dambe. To ni duk abin da Allah ya bani dai.
A baka Bahagon Ramadan ɗinka.
Yawwa, to kaman ka sani kuwa.
Ta. To muna godiya da kasancewa da kai.
A bani a Bahagon Ramadan ina koya na ƙare dai.
kuma Bahagon Ramadan ne.
To.
Kuma kana fata Allah baka sa ka buge Bahagon Gambo?
In Allah ya yarda.
Ai tambaya nake.
In Allah ya yarda wannan ma tana cikin ma ita ce gaba gaban wa.
A addu'a da za a saka a wannan wata na Ramadan.
In Allah ya yarda.
To masu kallon mu, a nan za mu tsaya tattaunawa da Bahagon Ramadan, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, a yi subscribing a wannan tasha ta yi Funtuwa TV.
To.
Mu ci gaba da kasancewa lafiya. Kai ma tallar da za ka yi?
Eh.